Domin ɗan tunatarwa akan abin da za mu fuskanta yanzu. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, Allah ya karɓi hajjin mu ya kuma sanya aljanna ita ce makoman mu gaba ɗaya, kuma duk abin da muka taho nema na buƙatun lahira da na duniya Allah ya ba mu. Wannan ita ce yawmut tarwiya. Abin da yasa ake ce mata yawmut tarwiya saboda rana ce da ake jika abubuwan jikawa na sha, ake shayar da mutane tun lokacin jahiliya. Tun ana hajji irin na jahiliya da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi kuma sai aka tabbatar da dukkan abin da bai ci karo da tauhidi ba. Kamar yadda muka gani, da mai yin tamattu'i da mai yin ifradi da kuma kaɗan masu yin kirani, duka gaba ɗaya shigan mu iri ɗaya, aikin mu iri ɗaya a yau. Abin da za a yi na farko shine niyya, kuma niyyar ana yin ta ne tun a cikin ɗaki kafin a fito an sa kaya, ko kuma bayan an fito ana jiran mota. Idan kuma mutum bai yi ta ba yanzu nan zai ƙara yin ta. Wanda za su yi niyya, mai tamattu'i ne zai yi niyya a yanzu, da kuma mai ifradin da bai je ya yi ɗawafinsa na farko ba. Wanda yake ifradi ko da mai kirani dama sun yi niyyar su tun a miƙati. Idan za a yi niyya an so mutum ya yi wanka, amma ko bai yi wanka ba ma niyyarsa ta yiwu. Sannan niyyar shine labbaik Allahumma hajjan, Allah na karɓa maka kamar yadda ka sa Annabi Ibrahim ya kira, to na amsa kiran na kuma amsawa zan yi hajji. Za mu tafiyar kilomita 6 daga nan zuwa Mina. Hikimar zuwa Mina, manzo Allah sallallahu alaihi kamar da ke cikin hadisin Jabir, shine ya shirya aka ɗunguma aka tafi zuwa Mina domin ya zama ana kusa da Arafa. Shi zuwa Mina ɗin nan mustahabbi ne, da mutum wani abu zai sa ya makara ma bai je ba, ko kuma bai ma iso Makka ba sai yau, ya ga gobe zai wuce Arfa, to shi ma duk babu komai a kansa. Amma dai mu Allah ya sa mun dace irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, gashi muna tafiya Mina, muna kan hanyar zuwa Mina. Sannan kuma idan yadda muke cikin motar nan, ba abin da ya kai lada fiye da mutum ya ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A wannan kalma da muke jinta, ko ita ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hadisi ya tabbata a cikin al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani da isnadi hasan daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce duk wanda ya labbaik Allahumma labbaik ko ya Allahu akbar, Allahu akbar, ma ahalla muhillun aw kabbara mukabbirun illa bushira. Yanzu kana faɗan guda ɗaya, Allah zai turo mala'iku su maka albishir. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, da aljanna? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai da aljanna. To yanzu wannan tarbiyyar da kuka fara yi da wacce za ku ci gaba da yi duk ɗaya, in Allah ya karɓa shi ne za a baka aljanna. Kaga kenan daga nan zuwa mu je Mina, in Allah ya sa mun dace za mu samu aljannatai da yawa. Sannan ya zo a cikin Sunanin Tirmidhi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa babu wanda zai yi talbiya ko yayi kabbara, mun ce talbiya labbaik Allahumma labbaik, face duk abin da yake kewaye da shi na marmara da dutse da tubali da bishiya duk su ma sai sun yanzu waɗannan duwatsun miliyoyi da muke wucewa duka in muka yi talbiya ko muka yi kabbara to su ma za su yi, kuma ran alkiyama za su yi mana shaida. Wannan shi ma hadisi ne wanda yake mai kyau. Sannan ya zo a cikin Sunan Tirmidhi hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yake lafazin Tirmidhi, ayyu a'malil hajji afdal? Idan aka zo hajji gaba ɗaya za mu yi tamattu'i gaba ɗaya ko za mu yi ifradi ko wasu za su yi kirani, waye gaba ɗaya hajjin sa yafi falala? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajju was-sajju, shine hajjin da aka yi ta labbaik Allahumma labbaik da kuma hajjin da aka yi yanka. To idan kana so hajjin ka yafi falala to sai a yi ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ai kuma ta kabarbari. Yanzu idan muka je Mina, iya abubuwan da za mu yi shine za mu sallaci azhar a lokacin ta kasaru, za mu sallaci la'asar a lokacin ta kasaru, za mu cika magariba a lokacin ta, za mu yi.
Sha ba a so a yawaita hira da yawa, sai a yi bacci don a huta saboda a fita Mina. Kuma yana da kyau mutunta dokoki da ka'idoji na shugabanni na traveling agencies ko kuma na jihohi idan mutum ya biyo ta jiha ne, ko kuma na jagoran tafiya, domin mutunta shugabanci mutunta Ubangiji Subhanahu wata'ala ne. Jama'a, a irin wannan lokacin mutum zai iya tsayawa ya ɗan tsirma da wata buƙatarsa da yake nema Allah ya masa, saboda yana cikin yanayi na ƙasƙantar da kansa a gaban Allah, shi kuma Allah yana son haka. To wannan wani sirri ne da in ka gana da Ubangiji a daidai wannan lokacin, to Allah fa zai biya maka. Yanayi na ƙasƙantar da kansa a gaban Allah, shi kuma Allah yana son haka. To wannan wani sirri ne da in ka gana da Ubangiji a daidai wannan lokacin, to Allah fa zai biya maka buƙatunka. Kar a manta, ba ka da wata buƙata da ta wuce Allah ya sa ka mutu akan musulunci da Allah da manzansa suke so. Ka roƙi Allah ya sa ka kwanta a kabari lafiya har a tashi alkiyama. Ka roƙi Allah ka tashi a tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah in za ka mutu ka bar iyalanka, Allah ya shirya maka su, ya sa su biyo turbar addinin da za ku haɗu a aljanna. Sannan ka roƙi duk abin da kake so ka roƙa na duniya, amma kar ka manta da lahira, kar a manta da yi wa iyaye kuma addu'a. A yi ta talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Insha Allah kuma jama'a, akwai malamai da ɗaliban ilimi da yawa da suke cikin tawagogi daban-daban. Duk gaba in an zo, in an yi, in za a yi jawabi, ka saurara, ba ka rasa abin da za ka tsinta ba. Idan kuma an zo kan wata gaba da kake buƙatar ƙarin haske, samu wani almajiri cikin almajirai, cikin ɗaliban ilimi, ko malami da kuke tare da shi, ka tambaya domin ya yi maka ƙarin haske. Allah ya sa mu dace. Ina ga dai ai duk Hausawa ne a cikin motar, ko akwai wanda ba Hausawa ba? Is there any need for us to translate what we have said? Okay. In a nutshell, as we have said in Hausa, that now we are starting the most essential part of this ritual, this ibadah of Hajj. That is to take an intention, a special intention for Hajj on this very day of Tarwiyah, as it is technically known. That Prophet sallallahu alaihi wasallam, as according to one of his companions, Jabir ibn Abdullah, had taken his intention in Mecca on this very day, on 8th of Dhul Hijjah. And the intention is just to declare that you are now to perform a pilgrimage. To say, Labbaik Allahumma Hajjatan. This is the Arabic text of what you are going to say, Labbaik Allahumma Hajjatan. Which means that you are saying that Allah, I'm responding to your call that you commanded your prophet Abraham to call us before we are created. So I'm now here declaring that I'm responding this call and I'm purifying my intention for you. Oh Allah, accept my rituals. So the virtuous things that you are recommended to be doing while going to Mina, and for your information, the distance between Mecca and Mina is almost 6 kilometers. So within these 6 kilometers, we are all recommended, or we are all commanded to be chanting Labbaik Allahumma Labbaik, Labbaik la sharika laka Labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. So these are the words that are recommended to be said. Or you can say Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. It was reported on the authority of Anas ibn Malik, the companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who said that during our time from Mina to Arafah, some of us are chanting Labbaik Allahumma Labbaik, while some are saying Allahu Akbar, Allahu Akbar. And Prophet sallallahu alaihi wasallam has allowed us to be saying either. So you can choose one of the either Talbiyah or Takbir. And the virtue of Talbiyah and Takbir is can never be overemphasized. On the authority of Abu Huraira radiyallahu anhu, he said that Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallama told us that whoever says Labbaik Allahumma Labbaik or says Allahu Akbar, Allahu Akbar till the end, Allah subhanahu wa ta'ala will give him a good news.
He will be given a good news, a glad tidings. Then companions said, "O Prophet, you mean that he will be given a good news of Al-Jannah, that Allah subhanahu wa ta'ala will grant him Al-Jannah?" He said, yes, Allah will grant him Al-Jannah. So whenever you say Labbaik Allahumma Labbaik, Allah subhanahu wa ta'ala has promised to give you Al-Jannah. And in another hadith of Abu Bakr radiallahu anhu, as according to Imam al-Tirmidhi with a sound chain of narration, said that Prophet sallallahu alaihi wasallam was once asked that which is the most virtuous Hajj? What are the rituals that are most recommended in Hajj, in which if a Hajj keep doing it, so he will be ranked as the best pilgrim as in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Al-Hajj wa Thajj, the Hajj that you perform talbiyah more and more and more things, and the Hajj that you sacrifice, you give a sacrifice. So we should try our best to be doing talbiyah as much as possible, and then to be at takbir. Okay, in a nutshell, as we have said in Hausa, that now we are starting the most essential part of this ritual, this ibadah of Hajj. That is to take an intention, a special intention for Hajj on this very day of Tarwiyah, as it is technically known. That Prophet sallallahu alaihi wasallam, as according to one of his companions, Jabir ibn Abdullah, had taken his intention in Mecca on this very day, on 8th of Dhul Hijjah. And the intention is just to declare that you are now to perform a pilgrimage. To say, Labbaik Allahumma Hajjatan. This is the Arabic text of what you are going to say, Labbaik Allahumma Hajjatan, which means that you are saying that Allah, I'm responding to your call that you commanded your prophet Abraham to call us before we are created. So I'm now here declaring that I'm responding this call, and I'm purifying my intention for you. Oh Allah, accept my rituals. So the virtuous things that you are recommended to be doing while going to Mina, and for your information, the distance between Mecca and Mina is almost 6 kilometers. So within these 6 kilometers, we are all recommended, or we are all commanded to be chanting Labbaik Allahumma Labbaik, Labbaik la sharika laka Labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. So these are the words that are recommended to be said. Or you can say Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. It was reported on the authority of Anas ibn Malik, the companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who said that during our time from Mina to Arafah, some of us are chanting Labbaik Allahumma Labbaik, while some are saying Allahu Akbar, Allahu Akbar. And Prophet sallallahu alaihi wasallam has allowed us to be saying either. So you can choose one of the either Talbiyah or Takbir. And the virtue of Talbiyah and Takbir is can never be overemphasized. On the authority of Abu Huraira radiallahu anhu, he said that Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallama told us that whoever says Labbaik Allahumma Labbaik, or says Allahu Akbar, Allahu Akbar till the end, Allah subhanahu wa ta'ala will give him a good news. He will be given a good news, a glad tidings. Then companions said, O Prophet, you mean that he will be given a good news of Al-Jannah, that Allah subhanahu wa ta'ala will grant him Al-Jannah? He said, yes, Allah will grant him Al-Jannah. So whenever you say Labbaik Allahumma Labbaik, Allah subhanahu wa ta'ala has promised to give you Al-Jannah. And in another hadith of Abu Bakr radiallahu anhu, as according to Imam al-Tirmidhi with a sound chain of narration, said that Prophet sallallahu alaihi wasallam was once asked that which is the most virtuous Hajj? What are the rituals that are most recommended in Hajj, in which if one's If a Hajj keep doing it, so he will be ranked at the best pilgrim as in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Al-Hajj wa Thajj, the Hajj that you perform talbiyah more and more and more things, and the Hajj that you sacrifice, you give a sacrifice. So we should try our best to be doing talbiyah as much as possible, and then to be at takbir also as much as possible. And another hadith is that of Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, who said that Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, whoever chants talbiyah or at-takbir, it means in his way to Mina, or from Mina to Arafah, or from Arafah to Muzdalifah, or anywhere during the Hajj rituals. So Allah subhanahu wa ta'ala will command the stones and mountains and trees to be chanting with him, and they will bear witness in the day of judgment that this man or this woman has been doing this, and Allah subhanahu wa ta'ala will reward him abundantly. So these are the virtues of Talbiyah and At-Takbir. So we are recommended to pray during our way to Mina, because we are now in the midst of a very important and essential ibadah where Allah subhanahu wa ta'ala responds to our needs. So we should not forget to ask Allah subhanahu wa ta'ala to have mercy on us, to forgive us, and make the kalimat shahada to be our last words that we will pronounce while dying. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our acts of ibadah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If there is any question, so we are ready to respond it, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.